Bayan ta gama gunjin kukanta, nan take zuciyarta ta raya mata gara ta gudu ta bar cikin daular ta faɗa wani garin ko ta samu ta manta ƙaton taban da Musa ya kafa a zuciyarta. Bata canja shawara ba, ta miƙe wata doguwar hanya wacce ita ce ake bi idan aka yi doguwar tafiya a fice daga cikin daular. Tunda ta doshi hanyar take tafiya, amma wani abin mamaki, da ta waiga sai ta ganta a waje ɗaya. Tun safe take abu ɗaya, amma har magariba ta yi ba ta ƙara ko da taku 5 ba daga wajen da take. Alhalin baƙar tafiyar da take ci a bayanta kamar zai ɓalle. Mararta ce ta fara riƙewa, don haka a galabaice ta juya hanyar gida. Hannu ɗaya dafe da bayanta, ɗaya kuma kan cikinta. Lokacin da ta je gida, Musa yana zaune a fada yana cin 'ya'yan itatuwa. Ƙafafuwansa biyu na kan waɗansu dogarai da alama tausa suke mashi. Yana ganin yanayin da ta shigo ya sa ƙafa ya hamɓare su, wanda hakan ne ya alamta musu su tashi su ba shi waje. Babu yadda suka iya, kafin fitarsu sai da suka tsuguna har ƙasa sannan suka tashi ƙafafuwansa suka fice. Suna fita ya kalle ta ya tuntsire da dariyar ƙeta tana gab da wucewa cikin turakarsu. Ya taso ya bi ta yana faɗin, "Kin fasa guduwan ne, Nuwaira?" Shiru Nuwaira ta yi masa, ya ci gaba da ce mata, "Da zan ba ki shawara ki ɗauka. Idan za ki kwana kina tafiya a ƙasa ba za ki taɓa fita daga cikin daular nan ba. Gara ki shafa wa ranki afuwa ki haƙura." Ba ta tanka mishi ba ta shige cikin ɗakin. Tun daga ranar Nuwaira ba ta ƙara yunƙurin zuwa wajen gawar mahaifinta ba. Don a ranar da ta dawo ba ta yi baccin kirki ba saboda tashin hankalin irin ruɓewar da gawar ta yi. Don haka ta ci gaba da zaman haƙuri tana kallon yadda Musa ke cin duniyarsa da cokali mai yatsu. Sannan a hankali cikinta ya fara girma har ya tsufa ya zamana da ƙyar take zama, da ƙyar take tashi. Ana cikin haka wata rana ta tashi da ciwon naƙuda, ba ta gaya wa Musa ba, ta ɗauki ƙafarta zuwa tsibirin Boka Rabo. A lokacin da ya ganta hankalinsa ba ƙaramin tashi ya ba, don bai manta gargaɗin da Musa ya yi musu ba a kan kula Nuwaira. Zama ta yi a gefensa da ƙaton cikinta ta fashe masa da kuka, a madadin ya lallashe ta sai shi ma ya fara zubar da ƙwalla. Sai da ta mai isarta sannan ta ce, "Duk abin da yake faruwa na san ka san komai, ba sai na maimaita maka ba. Da idona na ga tsoro ƙarara a ƙwayar idonka, na san kana cike da tsoron ganina kada ba ni mafita Musa ya gama da kai. Na zo ne domin na nemi wata alfarma a wajenka, ina son ka kula da abin da zan haifa domin ni kaɗai na san irin zaman da nake yi da Musa. Na san ni ma ba zai ƙyale ni ba. Ka kula da abin da zan haifa. Domin yanzu haka ina cikin ciwon naƙuda, don haka na bar maka wannan wasiyyar, jikina yana mutuwa ta kusanto ni." Ta yunƙura da ƙyar a dudduƙe saboda yadda bayanta yake riƙe mata. Tunda ta fita mutane suke binta da kallon tausayi, sai dai babu wanda ya isa ya kula ta. Kamar yadda Musa ya gargaɗe su. Tana komawa ciki ciwo ya sake turnuƙe ta. Tun tana murƙususuwa ta fara kiran sunan mahaifinta. Musa na ganin haka ya ƙarasa ya fusgi hannunta ya fara janta a ƙasa, bai dire ta ko'ina ba sai harabar fadar. Nan take mutane suka fara taruwa, kowanne jikinsa a sanyaye. Ɓoye fuskarsu suke suna share hawayen halin da Nuwaira take ciki. Musa na ganin haihuwar ta taho ya hau kan ƙirjin Nuwaira ya danna cikinta da ƙarfi. Nan take jaririya ta faɗo tana tsanyar matsanancin kuka. Da wani irin mugun kallo ya bi Nuwaira. Ita ma ta lura da irin kallon da yake yi mata. Don haka jikinta ya ƙara sanyi, ta yunƙura da ƙyar ta tashi zaune. Bayan mabiya ta faɗo, hannunta na rawa ta ɗauko jaririyar ta saka bakinta a saitin kunnenta ta fara yi mata magana a hankali. "Ina mai farin cikin da ruwa ya bani ikon ganin ki saɓanin abin da ya faru da mahaifiyata.
Ina mai yi miki huɗuba da suna Kyauta. Kada ki ɗauko hali ko ɗabi'un mahaifinki don ba mutumin kirki ba ne. Na bar ki a hannun Ruwa da Boka Rabo, su za su shiga lamarinki. Ki dubi matsayin kalamaina na uwa, ki saka mini, kada ki saka mini da cin amanar da mahaifinki ya mini. Ba ta ƙarasa maganar ba Musa ya karɓe jaririyar. Nuwaira ta faɗi can gefe cike da tsantsar tsanar shi. Yana daga tsaye ya ciro wata doguwar aska cikin hanzari ya tsaga maƙogwaron Nuwaira ta tsaye. Nan take ta fara kakari, jikinta ya fara rawa. Babu jimawa numfashi ya adabo da gangar jikinta. Miƙewa tsaye ya ɗago jaririyar hannunsa, sannan ya karɓi alƙalami da tawada ya fara rubutu a cikin takardar kamar haka. Daga yanzu wannan ita ce abar bautar ku, ita kuma ita ce sarauniyarku. Don haka na raɗa mata suna daga cikin sunanta, Sarauniya Shakundum. Yana gama maganar garin ya ɗauki wata irin tsawa mai ɗauke da walƙiya. Kukan wasansu irin tsuntsaye ya fara tashi a wajen. Ilahirin mutanen wajen babu wanda bai ji wani irin raɗaɗi, baƙin ciki da ɓacin rai ba. A wannan karon hawayen idanunsu ne ya gagara dakatawa. Don haka nan take suka fara ruwan hawaye suna jin wata irin nadamar zuwan Musa cikin daularsu. Daular da ta shafe dubban shekaru suna zaune cikin lumana da kwanciyar hankali tare da jagorancin adalan sarakuna. Kuma tsohuwar ungozoma haka Musa ya saka askar hannunsa ya yanke wa jaririyar cibiyarta kamar wani tsohon ungozoma. Sannan ya ɗaga fuskarta tana fuskantar rana, shi ma ya ɗaga kansa yana kallo tare da furta waɗansu kalamai da sauran mutanen wajen ba sa iya jin abin da yake faɗa. A yadda jaririyar take tsirara haka ya ƙarasa kan wani farin dutse ya ɗora ta, ya kawo kan gawar Nuwaira da jini ya gama wanke wajen ya tsaya. Ƙafarta ya fara ja ya nufi wani ƙaton ramin da ke gefen masarautar. Da idanu suka bi shi don ganin abin da zai aiwatar. Suna nan tsaye suka ga ya ciro alƙalami ya rubuta musu cewar wannan gawar da kuke gani zan jefa ta cikin ramin nan. Wannan rami daga yau sunansa ramin matattu. Don haka a nan za a riƙa jefa duk wani mutum da aka wayi gari ya yi mushe. Bayan wasu lokuta za a riƙa yin gangamin wuta a ƙone su ƙurmus gudun kada su ƙi amsa masa ya sa. Yana gama rubutun jiki a sanyaye suka amsa mishi. Yana sauraron su ya ba su umarni a kan su zo su jefa gawar da hannunsu. Hankulansu ba ƙaramin tashi ya yi ba, sai dai ba su da mafitar da ta wuce su yi masa biyayya. A hankali suka fara takawa suka isa har gaban gawarta. Jakadiyar Sarki Bashar ta tsufa sosai, da ƙyar take iya tafiya. Fuskar ta jiƙe da hawaye ta ƙarasa, sauran mutanen na shirin kama gawar. Ta shige gaba ta tsuguna a daidai kan Nuwaira. Ganin haka ya sa Musa ya zuba mata idanu yana mamakin ƙarfin hali irin na wannan tsohuwar. Kamar yadda ta tsuguna shi ma tsugunawa ya yi. Jakadiya na ganin haka ta kalli Musa sannan ta mayar da kallonta wajen gawar ta furta. A daidai wannan lokacin da nake tsugune a gabanki, na tabbata kina saurare na. Zaluncin abin da wannan azzalumin ya yi miki ba zai taɓa tashi a banza ba. Kada ki manta huɗubar Boka Zuru da ya yi miki a daidai lokacin da mahaifiyarki ta kwanta dama. Don haka ki tashi ki ɗauki fansar abin da ya yi miki ke da mahaifinki. Musa na jin haka ya saki dariyar ƙeta. Jakadiya ta kalle shi rai a dagule ta ce, Na yi rantsuwa da abin bauta ruwa. Wannan dariyar da za ka yi akwai lokacin da za ta rikiɗe zuwa kuka. Na san tawa ta ƙare, ba zan ci gaba da numfashi ba. Amma ka sani waccan jaririyar da aka haife ta sai ta zame maka izina a rayuwarka. Jakadiya ta ƙara maganar tana jiran jin hukuncin da Musa zai yi mata domin ta riga da ta san da ita ma kashe ta zai yi. Don haka ta amayar da abin da yake cikinta domin babu bambanci tsakanin matacciyar rayuwa da rayuwar da suke ciki.
A madadin ta ji ya aiwatar da wani abu a kanta, sai ta ga ya rubuta mata, "Ba zan kashe ki ba jakadiya, amma sai na zartar miki da mummunan azabar da sai kin rinƙa bi lungu-lungu, saƙo-saƙo kina shelar neman mutuwa da ƙafarki. Ina ganin har zuwa wannan lokacin ba ku san wane ne Musa ba, kamannina kawai kuke gani." Da yake zuciyarta ta gama ƙeƙashewa, sai ta dube shi bayan ta gama karanta ta ce, "Na gode wa abin bauta ruwa da zai baka ikon bari na a raye don na ga mummunar alƙiyamar da za ta tsaya maka." Sunkuyar da kai ƙasa Musa yana wata irin dariya, sannan ya ɗago da kansa cikin shamata ya fuski gashin tsohuwar baya. Nan take ta faɗa kan wani dutse, ƙeyarta ta fashe, jini ya fara tsartuwa. Kallo ɗaya kawai ya yi wa sauran mutanen, jikinsu na rawa suka hankaɗa gawar cikin rami. Suna jefawa suka matsa baya, kallo ya koma kan jakadiya da take ta mata gungun a ƙasa cikin tsananin azaba. Musa bai bi ta kanta ba, ya wuce wajen da jaririyar ke kwance tana wutsul-wutsul. Ɗaukan ta ya cikin so da ƙauna yana ƙare mata kallo, babu abin da ya raba kamanninsa da na yarinyar, don haka ya sake jin soyayyar tana ratsa ranshi. Yana jin zai iya aiwatar da komai a kanta. Idanu suka zuba masa, ganin haka ya sa ya rungume ta da hannu ɗaya, ɗaya hannun nasa ya fara yi musu bayani kamar haka. "Kamar yadda na gaya muku a baya, wannan yarinya ita ce Sarauniya Shakundum. Ita za ku riƙa bautawa, don haka ko roƙo za ku yi sai dai ku ce muna roƙon abar bauta Sarauniya Shakundum da ta yi mana kaza. Idan kuka cire mutuwa, ita ce kaɗai ba za ta iya tayar muku da wanda ya mutu a nan take ba. Amma ina mai muku albishir da ko da matacce kuke buƙatar ta tayar muku, bayan wani lokaci za a wayi gari da shi." A lokacin da ya zo nan a rubutunsa sai ya tsagaita yana kallon yadda fuskokin suka cika da almara. Da alama wasu daga cikinsu ba su aminta da abin da yake faɗa ba. Dabara ce ta faɗo masa, ya miƙa hannu ya janyo wani magidanci, nan take jikinsa ya fara rawa kamar mazari. Da a tunaninsa ko shafin littafin rayuwarsa ne ya zo ƙarshe. Musa ya dubi mutumin sannan ya masa tambaya a rubuce. "Ina son ka faɗi sunan abin da kake da buƙata." Ƙirjinsa na dukan lugude, harshensa na rawa ya ce, "Ina son kiwo." Musa ya murmushi ya shafi gefen kumatun Sarauniya Shakundum ya mata raɗa a kunne kamar wacce ta san me ake faɗa, lokaci ɗaya ta miƙe. Sannan ta ware idanunta tara kan mutumin. Nan take tsoro ya kama mutumin. Yana nan tsaye sai jin kukan tunkiya da rago ya a bayansa, ba shi kaɗai ba. Hatta mutanen da yake wajen sai da suka shiga ruɗu tsananin mamaki. Musa ya murmushi ya nuna masa dabbobin sannan ya rubuta masa, "Ka ɗauka ka je gida da su ka kiwata, naka ne har abada." Cike da farin ciki mutumin ya rusuna yana zabga masa addu'a da godiya. Nan take zalamammun wajen suka fara miƙa wuya gaba, kowanne yana son ya samu kason shi. Ganin ya fara tafiya da imaninsu, lokaci ɗaya ya saki murmushin yin nasara sannan ya sake ɗaukan alƙalami ya rubuta cewar, "Ko ban ce muku komai ba, yanzu kun tabbatar da ruwan da kuke bautawa ba abin bauta ba ne. Sarauniya Shakundum ita ce abar bautarku daga nan har ƙarshen rayuwarku, kuma duk rana irin ta yau za a riƙa amsar biyan buƙatarku. Sannan ina mai farin cikin sanar da ku zan zaɓi wasu daga cikinku na yi musu naɗin sarautu, don haka ina buƙatar haɗin kanku." Tsirarin wawaye daga cikinsu nan take suka fara ihu da sowa, jin daɗin abin da suka yi ya sa shi ma ya fara yi musu tafi cike da murmushin yaudara. Sarauniya Shakundum ya ɗago musu yana ci gaba da dariya sannan ya wuce cikin fadarsa. Babu jimawa kowa ya kama gaban shi, yayin da wannan jakadiyar tun da kanta ya bugu ta rasa ragowar hankalinta. Notin kanta ya sake birkicewa. Bayan watsewarsu wani magidanci ɗanta ne ya ƙarasa wajenta.
Ya ɗago ta yana faɗin, "Haba inna, shin ina ruwanki da shiga sharo ba shanu?" A madadin ta ba shi amsa sai ta tuntsire da dariya, sannan ta waro hannunsa ta fara gatsa masa cizon da sai da ya kusa sumar da shi a sauni. Bata saki hannun ba sai da ta fizge masa ɗan ƙaramin yatsa, jini ne ya fara tsattuwa, ita kuma ko a jikinta ta ci gaba da yagar naman jikinta.